Bai cikin tawagar Tinubu kenan, bai san Masar da an ga cikin ba. Shi ma Nuhu Ribadu da yake shine amma mata abin nan conseiller ɗin shi na tsaro, shi da kanshi ai kaji da ya magana cewa yayi Nigeria ba ta iya ta samu hulɗa da wata ƙasa wadda za ta cewa ta kawo bataliya cikin ƙasar nan domin ta taimaka a cuci Nijar ko kuma a yi mata ta'addanci a cikin ƙasar ta. Da ya ba da wannan bayani, har ya kawo misali, ya ce kamar akwai wani lokacin da ƙasar Amurka ta so Najeriya ta ba da haɗin kai su a kawo musu bataliya bataliya a aje lokacin da ake haddasa rigima nan ta Boko Haram, suka ce ba su yarda ba. Yanzu da suka ce ba su yarda ba, sai ya ce Niger ce ta ba da haɗin kai an ka zo aka kawo bataliya na Amurka cikin Niger a lokacin su sun kiya. To sai na ce mashi, to shi sani Niger ɗin wannan lokaci Niger ɗin Bazoum Muhammad ce, Niger ɗin Muhammadu Isu ce, su ne suka ba da haɗin kai aka ce so zaman aka ce Amurka ta zo ta yi bataliya babu takarda, bisa simple note verbal ne. An ka jo an ka bincika, an ka iska san babu ma wani accord ko irin wanga dan dama dama na irin wannan an kai da na Faranshi ba a yi ba. Kawai abin da suka ga dama sun ka rubuta kuma suka ce shi aka yi, kuma shi suka ba da kai an kai. To
Misali kamar su Nigeria, abin da ke damun su, maimakon a hito ana bayyana irin waɗannan bayanai a kafofin watsa labarai, yana da kyau a bi hanyoyi na diplomasiya da
Yo, ba ka ji an ce maka an bi hanyar diplomasi ba, Malam Zakari? Ina kunnen ka ya tahi lokacin da shi suka samu wannan bayani na farko? Baka ji abin da shugaban kasa ce ba? Cewa yayi da suka samu labari da waɗannan mutanen da an ka kamo cikin ɗan ta'addan, sun ka ba su bayanin cewa kaza da kaza da kaza, su ba su ba da haɗin kai ba da yarda. Sai suka ce bari su tuntuɓi mutanen Najeriya su kai musu bayani. Sai suka tuntuɓi wannan Ahmed Bubakar Rufa'i, suka faɗa mashi, shine a shugaban mai kulawa da irin wannan magana.
Jami'in ma'aikatar tsaro.
Ma'aikatar Sun ka faɗa mashi, suka ce mashi ga abin da aka ciki, ga abin da labarin da suka samu, sun kama 'yan ta'adda, ga su, ga abin da suka ce musu.
asiri.
Yanzu shi me ya sani? Ya ce zai aiko mutane, ya aiko tawaga nan ga Nijar ta karɓe su, an ka kai su wajen waɗannan mutane wanda suka ba da wannan bayani, suka maimaita zancen. Yanzu da ya ji zancen, ya ji yadda yake, sai tun da shi aka iske yana da haɗin kai da wannan zancen, ya san maganar. Yanzu zuwa na ya zo ya bincika ya shaida in gaskiya ne abin da su 'yan Nijar suka faɗa musu, kenan lalle suna da waɗannan mutane ga hannunsu, waɗannan da suka ba da bayanin nan dalla dalla wanda ka ji ana faɗi, babu wani miskila cikin taya. Yanzu shi wannan Rufa'in nan, ai shugaban ƙasa Tchiani ya faɗi, ya ce an faɗa mashi, da an ka faɗa mashi ƙarshen ta sai sun ka ga ba su yi wa da ya kamata ba, sai sun ka gane cewa waɗannan da hannunsu cikin magana. To kenan in an faɗa musu sun ga an ka gane da hannunsu, kenan miya da sawa kana ci gaba da faɗa mu mutumin da ka san shi da kanshi ma a zalumi ne, kuma da shi aka ba da haɗin kai a zalunce ka, ya dami za ka ci gaba da faɗa mashi?
Magana da suke kamar cewa suke maganganun da ake a Nijar, hukumomi ke a Nijar, kamar suna son ana son a bata alaka da ke tsakanin Nijar ɗin da Najeriya.
Ba mu ne ga wannan ba, suna da son wannan, tunda ai su ne suka yi minahicin su, su ne su minahicin nasu wane ne? Tinubu. Na haɗi ku, na ƙara haɗi, zan ƙara haɗi, Tinubu shine matsalar, tunda shi Tinubu shine yake abubuwan da waɗansu ma ba su da labarin abin da ake ciki.
Kenan da a ce yana sauraron hukumomin
Yo, inda yana sauraron hukumomin Nijar ko yana ma sauraron mutanen su, yo diba fa Najeriya, na faɗi shekaran jiya. Yakubu Gowon na da rai. Rabon shi da jagorancin ƙasar Najeriya tun da 1975, tun 1966 zuwa 1975 ya yi jagorancin Najeriya, tare da shi ne an kai yaƙin basasa na Biafra. Shi ya san menene Niger zuwa ga Najeriya a wannan lokacin. Shi Yakubu Gowon. Bayan Yakubu Gowon akwai Olusegun Obasanjo. Olusegun Obasanjo shine bayan sun yi su sun kai ma Yakubu Gowon kudeta tare da Murtala. Yanzu da Murtala ya mutu bayan simuwa, shi ma Olusegun ya ci gaba da jagoranci, sai da ya shekara 3 yana jagoranci, an kai zaɓe, an ka zaɓi Shehu Shagari. Shehu Shagari Allah ya cika, ya mai cika. Yanzu shi Shehu Shagari ya ƙare, yayi wa'adi na farko, ya zo ga wa'adi na biyu. Cikin wa'adin shi na biyu ne Buhari ya mishi abin nan, ya mishi coup d'état le 31 décembre 1983. Kana ji na ko? Yanzu da ya zo shi Buhari ya fara wannan jagoranci le 27 août 1985, an kai mashi coup d'état. Shi ko su Babangida suka zo suka yi mai juyin mulki. Da Babangida ya zo mashi juyin mulki, shi ma da ya kama Babangida da ranshi, Buhari da ranshi, Obasanjo da ranshi, Yakubu Gowon da ranshi. Yannan da bayan ana nan ya an ka ba Shishana kan aka ba Sani Abacha, ya zo ya na ƙarshen ta Abdulsalami. Abdulsalami da ya zo an 99 yayi wannan jagoranci na wa'adin da yayi, aka zaɓi Obasanjo na biyu. Ya zo ya shekara 8 yana yi, Yanan da bayan aka zaɓi 'Yar'Adua. To bayan 'Yar'Adua bai yi da mandat ɗin shi ba, Allah ya mai cika, an ka kawo Goodluck. Goodluck na da ran shi, Obasanjo na da ran shi, Abdulsalami na da ran shi, Babangida na da ran shi, Buhari na da ran shi, abin nan Yakubu Gowon na da ran shi. Duk waɗanda da ci zan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda su ne ta hanyar su ce Najeriya ta yi kokowai girmamar da kanta a wannan duk shekara 50 da suka wuce baya. Ka fahimta? To sai yanzu shi Tinubu, tun da an ka zaɓe shi, na faɗa muku, da an ka zaɓe shi dama sun san shi su Turawa. Ya yi zama Amurka yana hadda addanci da sai da ƙwaya da komi ya yi zaman, ya yi zama Faransa. Shi Tinubu lokacin da Obasanjo wannan Abacha ya watsar da zaɓen da aka yi na Abiola, lokacin nan duka sun ka gudu sun ka tayi, ya tayi Faransa da zama. To ka ji abin da nake son ka riƙe, kuma mutane su ji abin da an magana mai mahimmanci. Ba muna da wani, mu ba mu son abin da ya shahi Najeriya, tunda abin da ya taba Najeriya ganin mu ya taɓe mu. Dan shi muke kwatanta musu, dan shi kaji shugaban ƙasa Tchiani ya ce dan shi ne su da suka ji labari suka yi kokowa faɗa musu. Ashe su kuma wale su ɗauki abin da kunnan basira, sai suka ɗauke shi da wata zuciya, saboda wanda an kai ma magana aka iske su suna cikin minahikan magana, ba wanda ba mutanen ƙwarai na an kai ma magana ba, tunda shi ɗan Rufa'in nan ba mutumin ƙwarai na ba, yana cikin wanda suka san magana da ta'addancin da ake nana ƙulla. Kuma shi ma Nuhu Ribadu shi ma bai da labari, kuma yake son ya yi ƙarar kamzon kurege. Haka nan ne an kai da yayi magana. Ai kaga lokacin da Macron ya zo ya ce ai bayan sun shirya da mutanen Benin, suna nan suna magana da mutanen Najeriya, cewa da shugaban ƙasar Najeriya da ya tai can, ya tai Najeriya kwanakin ba. Ka fahimta?
Ba mu shi yana.
To don kenan à partir de ce moment là ina fata mutane su gane mu ba mu da wata matsala zuwa ga Najeriya.
Yana nan wajen ku ne?
Eh.
A to shikenan.
Ba mu da wata damuwa zuwa ga Najeriya. Kana shi na ko? Abin da muke son mutane su fahimta, su gane da Niger da Najeriya, su wanda suka son su haddasa wannan rikici, suka so su mai da magana ta komo cikin gari, cikin ƙasa, har kowa na magana su wani rana ranan mutane su zaga waɗanda zaga, maluma su sa bakin su ce zargi ne aka yi, wanda su ce kaza. Wanda duk suka yi wannan magana mutane ne wanda ba su da masaniya bisa kan zancen. Kuma da Macron ya yi magana, kaga sai wuta ta mutu muku. Kenan yanzu abin da nake so gare ka, kai kanka bai kamata ba a matsayinka na journalist ka ce za ka cewa zargi ne aka yi magana da an kai bisa Télé Sahel. Ba zargi ba ne, magana da an kai magana ce ta gaske, kuma wanda bai yarda da ita ba shi to shi gwada abin da aka gwadi ƙarya ne. Wanda duk ya ce ƙarya ne, ya zo ya ce, ya gwadi, ya ce abin da aka gwadi ba gaskiya ba ne, ƙarya ne, ya kawo hujjojin shi na gwadin ba gaskiya ba ne. Amma mu mun tabbata gaskiya ne, tunda an ba da bayani har aka ce wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, wani kaza, wani kaza, da wanci kaza, da wanci kaza.
Kai la'akari maganganun na sun yi zahi sosai, inda kafofin watsa labarai na nan Nijar da kuma Najeriya din, masu goyon bayan gwamnatin Najeriya da waɗanda ke goyon bayan hukumomi na nan Nijar, an yi ta gayan maganganu. Har ma ciki akwai wani mawaki wanda ya zo ya yi wasu maganganu har da ba da wa'adin kwana 20 ga shugaban ƙasa, ya kwana 20 ga shugaban ƙasa Na ya bayyana mulki ga tsohon shugaban.
Ba gai abin ba.